Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, ni ne shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
A sanadin yardar Allah da kuma amincewa da mutanenmu suka yi, cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta ƙara samun lambar girmamawa ta shekara ta 2025 a tsakankanin cibiyoyin magunguna, kamar yadda ta taɓa samu a shekara ta 2024. Muna godiya ga maɗaukakin sarki saboda ziyarce-ziyarce da muke na ƙasashen duniya tare da halartar bita da masana ilimin maganin gargajiya na faɗin duniya wanda duniya ke alfahari da su. Kamar yadda muke faɗa, sabuwar shekara sabon tsari, mun ƙara inganta maganinmu na Kilinza wanda muka ƙara masa suna da cewa Kilinza Plus, wato Kilinza da ƙari. Kamar yadda kuka ji suna, aikin ma ya ruɓanya gida biyu. Duk wanda ke fama da larurar da ta shafi al'aura ko rashin haihuwa ko rashin kuzari ko kuma wata larurar da take sawa ba ka iya biyan buƙata ga iyalinka, Kilinza Plus na cibiyar Annur ya zo da waraka ta dindindin da yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan shine Hypercure ɗinmu, ingantaccen magani da yake magance hepatitis A da hepatitis B and C.
Maganin da ke magance matsala ta ciwon hanta a cikin sati 3 kacal da yardar maɗaukakin sarki.
Wannan shine Diafree, maganin da yake magance duk wata cuta ta shuga da yardar Allah. Wannan shine maganin hawan jini na musamman. Ko da a ce ku hawan jinin ya haifar maka da mutuwar ɓarin jiki, wannan zai kawo maka waraka da yardar Allah.
Muna da sashi na musamman da muka ware na ma'aikata domin kula da masu matsala irin na shafar iska ko matsala irin na sihiri. Muna ba da magungunan infection wato ciwon sanyi ga waɗanda ba su samu haihuwa ba, maza da mata. Ku riƙe cibiyar Annur a matsayin cibiyar da za ta kawo muku mafita cikin ikon Allah. Wannan cibiya muna da tsari na musamman ga 'yan uwanmu maza waɗanda ya zama cewa sun samu matsala na mutuwar alƙalaminsu ko rashin ƙarfi ko kuma rashin kuzari ko kuma ƙaranci na ruwan sinadari da dai sauran cututtukan da suka shafi ɓangaren mazantaka. In dai kana da wannan larura kuma kana kallon wannan bayanin nawa, ka tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi. Muna da maganin da koda ya mutu da yardar Allah zai tashi.
Babban ofishinmu yana nan a garin Kano, sai kuma sauran ofisoshinmu da suke a Abuja, Lagos, Maiduguri da Minna.
Muna da sabon ofis da muka buɗe a cikin garin Jos, wato jihar Plateau, sai kuma ofis ɗinmu na Maiduguri, shi ma yana nan yana aiki.
Sai kuma mutanen Daura, mutanen Katsina, mutanen Funtuwa da kuma mutanen Yola, duka mun buɗe ofis ɗinmu a nan wajajen.
A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Tawa, Arlit, Difa, Agadas, Maradi da kuma samar muku da sabon ofishin bada magungunan gargajiya a garin Damagaram na jihar Zinder. Mazauna Chadi, wato muna nan a Injamena. Muna da wakili a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia. A ƙasar Ghana muna nan a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna birnin Duwala, sai kuma birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Mazauna Libya muna nan a cikin birnin Tripoli. Za ku samu magungunanmu a ko'ina kuke.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry, ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki, gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Wai ya kike abu wani iri mana? Ki saki jikin ki shigo mana.
A'a, ni dai dan Allah kai haƙuri. Wallahi tafiya zan yi, amma idan hakan ya ɓata maka rai kai haƙuri.
Tafiya kuma?
Eh.
Haba mana. Ba haka muka yi da ke ba. Haba. Ki zo ki zauna. In yi so gobe da safe fa na muke alƙawari Abuja za mu je. Kin ga to da fita ki jima. Idan kuɗin da yake tunanin zan bayar ne zan ƙara miki kuɗi da yawa. Ni dai kawai burina ki saki jiki. Zo ki kwanta a nan gurin.
A'a, dan Allah kai haƙuri, ni kawai tafiya zan yi gaskiya.
Tafiya kuma? Kin ga zo ki zauna mu magana. Zauna mu magana. Kake da muski jikin ki kawai zauna mu magana. Ki yadda da ni mana. Ni ma ba wani kawai ki dan saki jikin ki ne na ɗan lokaci. Shikenan ba ki haka ne. Kin ga zo dai. Zauna zauna. Zauna dai zauna zauna. Zauna mu magana.
Sunana Fati. Mu 'yan biyu ne, tare da ni da 'yar uwata mara lafiya. Mun yi hijira ne daga garin Gabas zuwa cikin garin Kano don neman mafita.
Haba Hajiya, ya za ki je ki zauna bayan kin san komai da lokaci yake amfani?
Alhaji ka yi haƙuri, ka san idan mutum zai yi tafiya sai ka ga haɗa wancan haɗa wancan. A yi haƙuri.
Ke kuma Fati, da ke da 'yar uwarki kin je kun zauna, sai zan yi tafiya kun fasanta tafiyar nan sai na tafi a ce ban yi sallama da ku ba kenan.
Hajiya, wallahi Alhaji mutumin arziki ne.
Ƙwarai.
Allah saka da alheri.
Amin ya Allah.
Amin ya
Kai da abin da nake so da kai, ka daure duk yadda za a daga cikin kuɗin nan ka biya a 'ya'yanka kuɗin makaranta.
Insha Allah.
Sannan abin da ya raguwa ka tabbatar ka sai kayan abinci.
Insha Allah Alhaji, Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Allah saka da alheri.
To ya.
Amma sai mu tafi.
Eh to shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya baka da yamma.
Yawa, ina gajiya.
An fito kenan.
An fito wallahi.
Ya aiki.
Alhamdulillah.
Dama ya akwai wannan lissafin da nake so.
Ai Bello da ka gama nan ta zami. Kawai abin da za a yi ka tura kamfani account sai a sa maka hannu.
Allah ya tsare.
Amin amin.
Allah ya kai ku lafiya.
Amin, amin.
Allah ya tsare.
Mu tafi ko?
Allah ya tsare. Allah ya dawo ku lafiya. Allah ya dawo ku lafiya. Amin. Tsaya tsaya tsaya. Eh ai.
Kada ƴaƴanka ne kenan.
Eh wallahi yaya ni da su ne.
Allah sarki.
Akwai ɗan sako da nake da ai ku sai ba sai kun je ba. Kin ga wannan. A ba sai kin bata ba, ita ma da nata. Bari bari. Ke matsaya ta da ke kina babbata rai. Ga ciki bata.
Hello, Abba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fati.
Na'am.
Ta lasa ki buga wayan nan. Yaya?
Kawo, ba ta shiga.
Ba ta shiga? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Uwana kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta shiga? Ba ta shiga ba.
Har yanzu ba ta shiga ba?
Kawu Bello. Yanzu kenan aka za mu ci gaba da tafiyar da rayuwarmu cikin kunci. Gashi baba ya tafi ya bar mu, ita ma Umma ta tafi ta bar mu, kawo. Umma, Umma. Wannan takardun kuma na menene? Sai da gida? Takardun gida ba suna gurin kawu ba?
Ok, baki ma san wanda ya siyar da gidan ba kenan. Eh? Kike wani tambayar waye ya sayar da wannan gidan?
Fati Fatima.
Na'am.
Mamata ta kaina. Rayuwa kenan. Allah ka ji kan iyayenmu.
Amin kawu.
Ina ƴar uwarki?
Tana ciki tana bacci.
To dama akwai wata magana da nake so mu yi da ke. Ina takardun gidan nan suke?
Takardun gidan nan kuma, kawu?
Mana. Yanzu tunda kika rasa mahaifinki ɗan uwana, kina da wanda ya kai ni ne?
Babu.
To tunda ba ku da wanda ya kai ni, dole ni ne zan kula da ku. Ina takardun suke?
Suna ciki.
Je ki kawo. Ki sauri mana, Fatima.
Gashi, kawu.
Su ne dai na gaskiyan original ɗin ne ko?
Eh, su ne.
Eh, gashi nan ko na tabbata. Takardu sun cika. To, Allah ya cikan magabatanmu.
Amin kawu.
Za kuma za ki iya komawa, ni ma yanzu zan ɗan je.
To.
Kin san dole irin wayannan takardun sai ana mata ajiya mai kyau. A insha Allah.
To kawunki ne ya siyar da gidan.
Eh?
Kuma wa'adin da aka baku na lokacin da aka baku cewar ku tashi daga cikin gidan nan yayi, kun ƙara da kwana 2. Me kike kuma buƙata a yi miki?
A'a. Ya aka yi wayan baya shiga kuma?
Ba zuwa ne wai in ja wani dogon surutu da ke ko wani zance ba, a'a. Zuwa ne kawai yanzu ku tattara ina ku ina ku kaf daga cikin gidan nan ku yi waje.
Me yake faruwa haka? Daga mutuwan babanmu kuma daga wannan masifan sai wannan masifan?
Kin ga zuwa muka yi ku fita daga cikin gidan nan fa, yanzu gida ba naku ba ne ba.
Dan Allah ka yi haƙuri, ko sati ɗaya ne ka ƙara mana.
Duk abin da za ku yi, ina nan ƙofar gida yanzu a tsaye, minti 15 na baku, ku tattara ina ku ina ku ku yi waje.
Allah sarki. Shikenan abbanmu ya tafi ko? Daga raka sun da muka yi Abba ya tafi? Allah sarki abbanmu. Yanzu kenan dama abin da kawu zai mana kenan. Halin da kawu zai jefa mu kenan. Muna ganin babu iyayen mu, yanzu shine a madadin iyayenmu. Ashe abin da zai mana kenan. Kuma zai dawo? Eh mana. Iyi? Hai. Ya Allah, wannan jarabawa da ka samu a ciki, Allah ka ba mu ikon cinyewa.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humura, muna sai da kayan kicin. Angwaye ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce. Mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigangan wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbaingbain, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Wallahi network ɗin nan yaƙi. Nayi na in saka maka kuɗin nan amma data na kwata-kwata yaƙi halbawa.
Ajiya, gaskiya ba wannan magana, ga mai POS nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Kar fa kai da renu wayo ne, sai kaga alert fa. Kar kai da fa.
Kaga, tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar, bana so.
Ke ma kin san wannan bai ciwo fa.
Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah.
Wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi halbawa, na yi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki zaki ga raba gardama ki kama.
Raba gardama?
Hajiya ya zo. Na gode.
To Hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce raba gardama.
Doro Soap data?
Jin data ce wannan.
Doro Soap.
Ba daɗi ba. Shi sanya sai ga mutum yana ta doro a wurin. In ka ce baka da data, shi ya sanya da ke ga musu.
Wani abin burgewa game da application ɗin Dorosoft shine irin yadda suka fito mana da hanya mafi sauƙi wajen siyan data ko da datar da ke cikin wayarka ta ƙare. Kawai ka danna *347*291# a sauƙaƙe za ka siya data domin ci gaba da hulɗoɗinka na yau da kullum. Ku garzaya Play Store ko Apple Store Domin sauke manhajar Dorosop Data. Dorosop Data, datar fita kunya.
Wato a bisa bayanin da kika mun da kuma yanayinta da bincike da muka yi, gaskiya ba lallai ta samu lafiya nan kusa ba. To amma ki kwantar da hankalinki, ba abin ɗaga kai hankali ba ne. Matuƙar za ta dinga samun kulawa daga gurinki, insha Allah akwai irin magunguna da za mu bayar ke nema mata. Za a iya samu a dace.
Yanzu shikenan dakta, 'yar uwata ta haukace?
Eh, ba na ce ba ta samu lafiya kai tsaye ba, amma dai akwai abubuwa guda biyu da za su bata gudunmawa. Na ɗaya akwai kulawarki. Idan kika bata cikakken kulawa, sannan kuma maganin da za mu rubuta ya zamana kin nema kina bata shi akai-akai, insha Allah za ta iya samun lafiya.
To shikenan, yanzu nawa ne kuɗin?
Eh to, kuɗin magani bari zan biya da aljihuna insha Allah. Sai ya zama na kin yi ƙoƙari dai kin siya wannan maganin insha Allah, kuma muna mata fatan alkhairi da fatan samun lafiya.
Amin.
So ba komai, wannan kuma a nema mata da Allah, a samu a dinga bata akai-akai kuma ki dinga bata kulawa.
To shikenan, mun gode.
Mai gidan nan ku yana nan?
Wannan gidan?
Eh, gidan Kawu Bello.
Gidan Kawu Bello? Wani Kawu Bello kuma? Wannan gida an riga an sayar da shi. Tuni ma yanzu ma haka gyara ke a ciki.
Gidan Kawu Bello?
Shugaba, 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 aikinka yana bala'in kyau.
Malam Bello, ka ƙaraso kenan.
Wallahi tallahi na ƙaraso. Aiki dai yayi daidai. Kun kaɗa min wannan mugun wannawa. Dama da mahaifinmu ya rasu wayo ya min. Ya ɗan tsakura min abu ɗan kaɗan. Ya riƙe dukiyar wai ya fidda ni. To amma kaga yanzu na kaɗar da shi kuma ya dawo hannuna, sai abin da na ga dama zan yi.
Raja, ba mu gwalagwalan nan na wuyanki. Alhaji, wa gare ku ɗan uwanku da za ku kira ya zo ya ba mu kuɗi mu sake ku?
Akwai ƙanina Bello. Inna lillahi. Lamba ba ta tafiya. Ba ta tafiya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Kai da Allah ka kare na mana hankali, ba mu wayan nan. Ban wayan nan mana. Kai kare na mana hankali mana. Kana son kai tracking ɗinmu ne ka nuna mutane inda muke ko? Dan ma mun ƙyale ka da ranka.
A'a. To a taimaka min kira ƴata, wannan ƙanina ne, kira ƴata.
Shi Bellon da kake magana waye shi a wajenka?
Ƙanina ne.
Ƙaninka? Ke kira ƴar taka.
Duba kamar wayanki tana ƙara.
Fati.
Eh. Idan ba ku kawo mana naira miliyan 100 ba daga nan zuwa kafin dare yi, to gobe da safe za ku zo ku ɗauki gawar iyayenku. Osha, kin ji abin da na gaya miki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me suke cewa?
Kawu. Sun ce wai a nemi kuɗi a kai musu a cikin daren nan miliyan 100, kawu.
A cikin daren nan? To amma Fati, inda wani kuɗi da babanku ya ɓoye, ki ɗauko sai a je a kai a ɗauko su.
Kawu, miliyan 100 fa suka ce, ba 100,000 ba. Kawu, ba akwai kuɗaɗen baba a gurinka ba? Ka tarkato mana sai a je a kai musu.
Haba Fati, inda hankali na ya tashi yanzu, inda da kuɗin sa a hannuna, tuni zan bayar a je a karɓo shi. Gaba ɗaya kuɗin da siya kamar zama su wuce miliyan 10. Fati, da ɗan uwana ne fa, ina ƙaunarsa. Ya sami yanzu Fati, sai dai ina ga a Fati ko mu sai da gidan nan.
A'a, kawu, a sai da gida kuma?
Akwai wancan shagon na ma da muka gada, na ma sallama ta yi. Nashi ne, mu sayar mu kai musu kuɗin nan a sake su.
Kawu, idan aka sai da gidan nan a cikin daren nan, ina za mu je mu kwana?
Kina ai suna sa
Ina za mu je mu to kawu, da Allah?
Magana ina za a je a kwana yanzu, yadda za a mu karɓo su muke yi.
Hello?
Za su kai, kar su kashe ni, kar su kashe ni, za su kashe ni. Maza maza maza, bashi wayar, ki bashi wayar, ki bashi wayar na ce.
Kawu, dan Allah kawu, ka ba su haƙuri, dan Allah ma haɗa dan abin da yake.
Me suke cewa? Hello? Hello?
Fati, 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 maza maza ki samu kawun ki Bello, ki gaya masa yau na kawun da na tura masa ya cire kuɗi ya turo musu, za su kai, kar su kashe ni, kar su kashe ni, za su kashe ni.
Dan Allah ka haɗa abin da yake gurin ka, ka ba su haƙuri sai a kai musu.
To ni na ma rasa ya zan yi ne. Bari ban waye ki, bari in kira kawai, ina da wani wanda zai iya sayan gidan nan yanzu yanzu a daren nan ya ba mu kuɗi.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli ga 3 in 1 kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Kashe wa'innan ne kawai yafi muhimmanci a take a gurin nan.
Na Allah.
Ki mana shiru mana, kina mana ihu.
Yanzu yanzu nan Mujahid, Mujahid, dan Allah dan Annabi Mujahid ka taimaka mun, matsala na shiga, dan uwana an ɗauke shi gidan mun nan na GRA. Dan Allah dan Annabi, kai ne dillali dan da kake sayan kuɗin gida ka ba da kuɗi a ƙasar, dan Muhammadu Rasulullahi ka taimake mu Mujahid. Dan uwana yana ado, ka taimaka mun. Miliyan nawa ka saya? To Mujahid ya ce zai ba mu kuɗi, amma shi yana ajiye kuɗi, dan abin da yake yi kenan.
To kawu, in dai za su fito da shi shikenan.
To.
Dan Allah,
Allah dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah ku yi haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha, la ilaha illallah.
Abin da nake so da kai, wannan account number da na tura ma, ka turo min kuɗaɗen da muka bayar, muka turo ma na fansa. In ya so in ka turo min na ji alert ya shiga account ɗina, kuma sai mu zauna mai magana da kai in ji yaya zan fidda kai, ko da kaso ɗaya ne na ko da dai in san dai wani alheri zan ma dai. Kai aiki wallahi aiki yayi fara'in kyau.
Yanzu kuɗi zan tura ma kenan.
A ƙwarai da gaske.
To tambayar da nake so ne a gare ka, me ribar ka na kashe ɗan uwanka, ka kuma tattare dukiyarsa, ka kori iyalansa daga cikin gidansa?
Shugaba, ba zuwa na yi kamun wa'azi ba.
Hello? Hello? Bana so na sa wani abu a raina a game da Kawu Bello. Saboda Kawu Bello matsayin uba yake a gurina. Amma tun da baba ya faɗi ya mutu, gaba ɗaya Kawu Bello ya canza.
In wa'azi nake nema wajen malamai zan je. Da na zo wajen ka ta'addanci na zo ka mun kuma kai mun. Ka tura mun kuɗi.
Ai kamar yadda ka hayyanci ɗan uwanka ka cuce shi ka cinye dukiyarsa, so babu yadda za a yi mu nan ma mu iya.
Ƙarya ne wallahi.
Muna tare da Kawu Bello cikin girmamawa, amma ba tare da mun sani ba, Kawu Bello ya je ya siyar da gidanmu. Muka rasa inda za mu saka rayuwarmu, shi ne muka zo mu cikin Kano neman mafita. Kina ji na Aisha? Ki zauna ki jira ni a nan gurin, kar ki tashi. Yanzun nan bara in je ni in tambaya mana mutane ko akwai inda za mu samu mu kwana, kin ji? Kar fa ki tashi fa, ina dawowa. Tunda kin ga ba mu san kowa a garin nan ba. Bara in je to, ina dawo.
Wa ka sau sasa nan. Wannan bai ga mota za su nan. Ga mota mai launi nan, kawo su nan.
Bawa Allah Yawwa.
sannu. Sannu dai, kina lafiya?
Dan Allah tambaya nake yi.
To Allah ya sa na sani.
Dan Allah ka ga mu baki ne? Yanzu nan mota da ta faka ta sauke mu daga a can gurin, daga gabas muke.
Okay, ina za ku je?
To mun shigo nan ne ba mu san kowa ba, dan Allah ko akwai dan taimakon da zaka mana?
Sai dai ki zauna nan ko ku kwana a tasha ko kuma zuwa dare a san yadda za a yi, ko kuma ku hakura zuwa gobe.
Mu kwana a tasha kuma?
Ayo, mutane nawa suke kwana a tasha ba mata kuma ku san kanan ba kuka shigo?
Eh, mu baki ne.
To ku hakura ku kwana a tasha ko zuwa dare a san yadda za a alkinta ku kwana.
Shikenan, nagode. Bayan mun shigo garin Kano, lokacin da muka baro garin Gabas, ba tare da mun san kowa ba, ba tare da muna da gurin da za mu je mu kwana ba. Mun je mu wani guri a lokacin da 'yar uwata take cikin mawuyacin hali na jin yunwa. Na je ni gurin domin a taimaka min, sai muka haɗu da Mimi. Take min bayani akan ciwon wannan gurin bai kamata a ce ina 'ya mace na tsaya a wannan lokacin ba. To shine nake mata bayanin ban san yayi zan yi ba, saboda mu baƙi ne kuma gashi ina ɗauke da 'yar uwata mai lalura. A wannan lokacin ta taimaka min. Kin ganta, ba ta da lafiya ne. Don Allah ki taimaka mana, yanzu ya za mu yi?
Kin ga, ki kwantar da hankalinki.
Me yasa zaki ce in kwantar da hankalina kin ce guri ba lafiya? Kuma wallahi ba mu san ko ina ba, babu inda muka sani. Ba mu san ko ina ba, don Allah ki taimake mu. Na sake shiga sabon rayuwar da ban yi tsammani ba.
A gaskiya Fati, ya kamata ki tashi tsaye ki nema wa 'yar uwarki magani. Dole fa sai kin nemi aikin dare.
Aikin dare kuma?
Eh, kusan sati guda kenan 'yar uwarki tana kwance. Ki tashi ki nemi aikin dare kin ki.
Gaskiya ni babu inda zan je in tafi in bar 'yar uwata a haka ba ta da lafiya. Sai dai idan zan je ni aikin dare, sai dai in rinka zuwa tare da ita, amma ba wani aikin daren da zan je.
Gafara ku. Sannun ku da hutawa.
Ni kam ki bari, yau kasuwa fa ba daɗi don ban samu ko sisi ba.
Yau ina cikin naira don na haɗu da wani alaji. Wallahi dai wani alaji na yi sabon kamu. Bayan wannan kuɗin da ya bani ma, ya ce za mu je Abuja. A'a, ni da kasuwar Jaji ba dinke ba wai.
Kin ga inda ake harka.
Gaskiya ya kamata ku daina wannan yawon daren da kuke yi, bai kamata da ku ba.
Fati, idan wa'azi zaki mana zaki tashi ki bar nan wajen. Gaskiya, don ni yanzu babu abin da yake gabana illa na morewa rayuwata.
Ai kun san kowa da kiwon da ya amshe shi. In ka yi daidai za a ce ka yi daidai, in ma ba kai ba za a ce ba ka yi daidai ba. Ni kam yanzu ba abin da zan ce, tunda har aka kashe mahaifina a gabana. Ai yanzu ban ga abin da zai tsaya wai in ce zan yi kuka wai don tausayi ba.
Yanzu zuciyata ta riga ta kekeshe, ta bushe, wallahi ba wannan magana.
Fati, ki dubi yadda ƴar uwarki take ciki. Dan Allah, ke ma ki ƙoƙari ki nemi aikin daren nan ki fara zuwa. Yanzu ina kawun naki yake?
Ki bar maganan kawun mu Mimi. Kawun mu ya karya layinsa. Ya rabu da mu. Ki ƙyale shi, na san yana zaman zamansa zai haɗu da gamansa. Kawai yanzu babban burina shine 'yar uwata ta samu lafiya.
To ai shine abin da muke faɗa miki, sai kin shiga harkan daren nan fa 'yar uwarki za ta warke, tunda da kuɗin ne zaki samu ki mata magani.
Duk da Mimi ta kasance tana bin maza, amma kuma Mimi tana da kyakkyawan zuciya. Mimi ta yi ƙoƙarin taimakon 'yar uwata da bata da lafiya, amma kuma ranar da 'yan sanda suka zo kama wasu ɓata gari da suke tare da Mimi, a nan labari ya canza.
Ki sake ki fita. Ke da uwarki kai ku sake ku fita. Ki fita.
Mimi, wa yake buga ƙofa? Mimi, ki shiru. Ki shiru Mimi, dan Allah. Na shiga uku. Wa yake buga ƙofa? Mimi, ki shiru.
Akwai kuɗi a ƙarƙashin gado da nake. Na tara shi ne domin ki kai 'yar uwarki asibiti a mata magani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi bariki bai yi ba. Yanzu gashi ƙawaye na da sun mutu.
Mimi, ki tashi dan Allah. Dan Allah kar ki tafi ki bar mu Mimi, dan Allah ki tashi Mimi. Mimi, dan Allah ki tashi Mimi. Mimi, ban san kowa ba a garin nan, ke na sani. Dan Allah Mimi ki tashi. Dan Allah Mimi ki tashi, kar ki tafi ki bar mu, dan Allah Mimi. Mimi, dan Allah ki tashi. Mimi, kina kallon 'yar uwata ba ta da lafiya kuma ban san kowa ba, ban san ko ina ba, ke kike taimako na. Dan Allah Mimi kar ki tafi ki bar mu, kin ji? Dan Allah ki tashi. Dan Allah Mimi ki tashi Mimi. Mimi.
Alhamdulillah, domin komai yana tafiya daidai. Amma fa ku sani, muddin in har aka samu tazarar sati ɗaya ba ta shan magani, to ƙwaƙwalwarta ta samu matsala. Kuma za a sake samun fema da abin da ya faru a baya. A don haka ku kula.
Allah sarki Mimi. Allah ya ji ƙanki. Allah ya gafarta miki. Allah ya sa halinki na gari ya bi ki. To shikenan likita.
To.
Za a kiyaye insha Allah.
Madalla. Sannu ko? Allah ya ƙara lafiya.
Wannan Shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humura, muna sai da kayan kicin. Angwaye ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigangan wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Muka zo ma kuma nan muna ta fuskantar abubuwa na azabtarwa da wahalarwa. Shi ne na zo na tsinci kaina a wannan halin, kuma ba dai ina so ba, don Allah ka cutar da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To. Kin yi dare. Ki kwantar da hankalinki. Kin ga yanzu dare yayi. So samu ne ki kwana a nan. Na miki alƙawari ba zan taɓa taɓa ki ba, ko cutar da ke ba zan yi ba. Ko wannan babu shi a raina.
Kuma yanzu to yanzu ya zaki da uwar taki? Amma bari ma dai tunda na ga baran sa kawo abinci ki ci.
A'a, ni ba na buƙatan cin abinci. Kawai gida nake so na tafi.
To ai yanzu kin ga daidai yayi. Na miki alƙawari ba zan fa cutar da ke ba, wallahi na miki alƙawari. Ni musulmi ne, ki yarda da ni. Ki kwana a nan, ni ki kwanta a nan, ni zan ma iya kwana a ƙasa. Ba ma sai na tsaya kusa da ke ba. Ki yarda da ni, ki saki jiki. Kuma da so samu ne ki ci abincin, ba zan cutar da ke ba, ki yarda da ni.
Ba na buƙatan abinci yanzu.
Yanzu wannan gaskiya kamar nauyi ne ya rataya a kaina. Wannan alƙawari zan miki. Zan kai ƙanwarki asibiti insha Allah, kuma zan nema muku gidan da za ku zauna.
Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Bilal, wai har yanzu baka tashi ba? Cabɗi. Ai ni bara in tashi in shirya in tafi gida da wuri wallahi. In barka kafin ka tashi. A'a. Bilal. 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 A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahumma ajirni fi masibati. Bilal. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ajirni fi musibati. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bilal. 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 La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani irin bala'i da masifa ne. Wannan wani irin jarabawa ne. Allah ya haɗa ni da wanda zai taimake ni in fita daga cikin ƙangi. Yanzu na fita me zan ce? Allahumma ajirni fi musibati. Fati, Fati baki dawo ba Fati. Fati, Fati baki dawo ba Fati. Fati, Fati, Fati baki dawo ba Fati. Fati, Fati, Fati ki dawo da Allah Fati. Fati.
Ai wata kan nake gaya maka, wallahi jiya ba ƙaramin balance na haɗa ba. Aljihunan sai dai taso.
Allah.
Hajiya.
Na?
Lafiya kin fito kina ta sauri, ina take jaga?
Eh wallahi ina ɗan sauri ne.
Hajiya, magana muke yi, lafiya saurin nan haka kuma ga.
Eh.
To magana muke kin yi shiru Hajiya. Ko dai wata barna kika yi a ɗakin nan ne Hajiya kika fito yanda na ga kin fito a tunzuran nan?
Lafiya lau.
To abin da za a yi, kin san ka'idar hotel ɗin na Hajiya, idan mutum zai fita akan ɗan kira waya a ji lafiyar wanda aka baro a ciki.
Yawwa shi ne yanzu da Allah ki yi haƙuri bari mu ɗan kira waya sai mu ji lafiya ko?
Eh, ai bacci yake ɗan yi ne ya ce kar a dame shi shi yasa.
Ba damun shi za a yi ba, kawai in muka yi confirming muka ji lafiya shikenan sai ki tafi, ki yi haƙuri. Na fa kira ɗakin nan na ji shiru ba ɗauka ba. Anya Hajiya lafiya kuwa?
Bacci yake yi ai.
Ka san me? Abin da za a yi kawai ya kamata in je in dubo ko kuma mu je mu dubo In je in dubo ko?
gaskiya. Ka je ka dubo. Je ka
To bari in dubo.
Yi haƙuri Hajiya, kin ji? Bari ya je ya gani.
Ba komai.
Kin san mu doka ce a nan. Aikinmu ne wannan. Bari ya je binciko, Allah sa dai lafiya.
Kai. Ɗakin nan fa na je na bubbuga na ƙwanƙwasa, wallahi ba a buɗe ba, na jijjiga kuma a rufe yake. Anya.
Ka ja ƙofar sosai?
Wallahi na ja a rufe take.
Hajiya, ko dai wani abu kika yi a cikin ɗakin nan ne kika fito za ki gudu? Kina so ki jaza mana masifa ko?
Na ce maka bacci yake bawan Allah.
Akwai dai wani abu a ƙasa gaskiya.
To gaskiya abin da za a yi, kana ji? Ya kamata mu je da ita ta buɗe mana ɗakin nan mu shiga mu ga abin da yake Gaskiyar lamari kenan.
Tunda ita ta fito daga ciki.
Ki haƙuri da Allah.
Lafiya mana.
Ya haƙuri da Allah, ya haƙuri.
Ya kamata mu je ne da Allah.
Da mun je muka je shikenan, da ko mu je. Mu je mana hajiya, mu je. Mu je. To, ki tashe shi mana.
Eh?
Tashe shi.
Bacci yake yi, ai dama na ce muku bacci yake yi.
Ta kashe shi.
Eh?
Inna lillahi.
Wallahi wallahi ba ni na kashe shi ba.
To hajiya, in ba ke kika kashe shi ba, saurin me kike da kika fita da sauri?
Wallahi tallahi ba ni na kashe shi ba, a rikice nake ne lokacin shi yasa. Sauri nake zan je gida.
Kinga, in ba ke kika kashe shi ba, ke kika fita daga ɗakin fa yana kwance, kuma ki ce ba ke kika, waye kashe shi?
Wallahi ba ni na kashe shi ba.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humura, muna sai da kayan kicin. Angwaye ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce. Mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigongon wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Rizoli daɗi daɗi.